أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Yau muna wata na Rabi'u Sani, kwana 6 a watan Rabi'u Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai kwana 9 a watan Oktoba, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allahu muna ɗauke da tambayoyi zuwa uku, huɗu. A gurguje, tambaya na farko bayan sallama, mai tambaya yake cewa shi a farkonsa sakamakon bayanai da kuke yi shi yasa ya gamsar da shi, ya gane gaskiya, ya shiga cikin ɗarika. Tambayansa na farko yake cewa, malam, shin Ibnu Taymiyya a wajensa siffofin Allah ya kasance, ta yaya ya ɗauke su? Bayan haka akwai bambanci ne tsakanin tambayansa na farko, shin yana tambaya akan Ibnu Taymiyya ya ya kasance siffofin Allah a wajensa? Bayan haka tambayansa na biyu, shin akwai bambanci ne tsakanin tauhidinsa da kuma na Ahlus Sunna wal Jama'a? Wannan shine tambayar nasa. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحمد لله, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka, dama ce za mu yi amfani da ita don mu faɗakar da juna game da abubuwa da suka shafi addinin mu, addinin musulunci. To, ɗan uwa mai tambaya, mun gode wa Allah da ya fahimtar da kai gaskiya, ka fahimci cewa ga abin da shi ne yake rayuwar da za ka yi in babu shirya a cikinta, to rayuwar nan ba za ta kai ka ko'ina ba, rayuwar dabbobi kenan. To tambayan da kai game da Ibn Taymiyyah, ya ya ɗauki sifofin Allah maɗaukakin sarki, kuma shin tauhidinsa da tauhidin sauran malamai ɗaya ne ko daban ne? Gaskiya, in mun yi la'akari da maganganunsa da kuma ainihin nasa, babu wani dalilai masu gamsarwa da zai iya ko ya dawo da su don ya tabbatar cewa shi ne a matsayin tauhidi ga musulmai. Ba matsayin siffofin Allah a gurin Ibn Taymiyyah, dama an san Ahlus Sunna wal Jama'a, in ka zo ta ɓangaren abin da ya shafi Allah maɗaukakin sarki da siffofinsa da kuma ayyukansa, za ka same su ba su wuce gona da iri gurin kawar da zahirin siffofin, domin hakan zai kai su ga ta'tili. Hakan zai kai su ga ta'tili, madhaba ce ta mu'attilawa. Kuma ba za su tabbatar da siffofin a yadda zai kawo misalta Allah maɗaukakin sarki. Wannan kasancewar hakan zai iya kai su mazhabar mujassima ta bayi, ba za su kawar da ayyuka ta bayi, ba za su kawar da ƙuduran Allah ba, ba za su kawar da ƙudura ba daga ayyukan bayi, daga bayin, don kada su faɗo cikin aƙidar jabriyawa. Haka kuma ba za su tabbatar da ƙudurar gaba ɗaya ba tare da aikin bawa ba da ƙadariyawa. In ka je kan amrul ma'ad, abin da ya shafi al'amuran lahira, haka ne ba za su jinkirta ayyuka su kasance suna masu faɗin cewa ko da musulmi bai yi aikin musulunci ba zai iya ya tsira. To faɗin hakan zai kai mu ga mazhabar irja'i, waɗanda ake ce musu murji'awa. Mama haka al'amarinsu yake, haka in an zo kan komai Ahlus Sunna al'amarinsu haka yake. To amma Ibn Taymiyyah ba haka yake ba. Shi a wani lokutan sai ka ji shi yana yawaita ambaton Ahlus Sunna, yana yawaita ambaton magabata, alhali kuma bayanai da ibarat da kuma tasrihat jigajigan malaman sunna, akwai malamai da suka yi ta'awili daga cikinsu, domin mazhabar Ahlus Sunna gurin sifat, gurin sifofin Allah maɗaukakin sarki.
Babu ta'wili, tafwidi suka sani. Tafwidi ana nufin ka mayar da ma'anarsa zuwa ga Allah, ka yadda da zahirinsa, ka mayar da ma'anar abin da yake nufi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma tare da haka akwai siffofi da malamai magabata suka yi ta'awilinsa daga cikin malaman sunna, duk da cewa dai wannan ta'awilin nadiri ne aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga ta'awil na ma'iyya, an yi ta'awilinsa da ilimin Allah Maɗaukakin Sarki, wannan ijma'i ne na malamai. Wa huwa ma'akum wa aina ma kuntum, ay bi ilmihi, wannan ta'wili ne, ijma'in malamai ya tabbatar da haka. Haka kuma ga waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wannan maji'in al-Imam Ahmad ibn Hanbal yayi ta'wilinsa. Haka kuma an-nuzul, yanzilu rabbuna azza wa jalla hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Haka al-Imam Malik shi ma yayi ta'wilin wannan nuzul din. Ga kuma al-wajh, wa yabqa wajhu rabbika, shi kuma a cikin Sahih al-Bukhari al-Imam al-Bukhari ya nakalci tawilin wannan fuskan daga magabata. To tawilin su nadir ne. Bali da yake malamai yawanci za su iya yarda da shi, akwai tawilin da aka yi ijma'i ma a kanta. Tawilin da aka yi ijma'i a kanta tawilul ma'iyya. Wannan ko kaki tawili ne aka yi ko an so ta'awili ne aka yi, kamar yadda al-Imam Abu Hayyan a cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, lokacin da ya zo fassara ayan nan da take cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya tabbatar wannan ma ta'awili ne kuma an yi ijma'i a kanta. To bambancin malaman akidar malamai Ahlus sunna wal jama'a da kuma Ibn Taymiyyah bambanci ne zahiri, musamman babu wani malamin musulunci tun daga farkon zamani har zuwa wannan lokaci a kawo mana mutum ɗaya da ya inkarin ingancin lafazin hadisin Imrana. Hadisin nan yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Amma shi Ibnu Taymiyyah yayi inkarin wannan lafazin, yace kwata kwata lafazin nan bai tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Shi da lafazin da yake cewa kana Allahu wala shay'a ma'a. Kaga to wannan inkarin zai tabbatar mana cewa akwai wani aqidarsa daban wanda ya sha bambanci da aqidar Ahlus sunna. So yake tabbatar ta hanyar rushe wannan lafazin. Domin ayan nan ithbatu as-sam'i wal basari din da ake magana a fakra ta biyu, ba a yin tashdidin sa har akai ga tashbihi. Ka gani manzila ta tsakiya da malamai Ahlus sunna wal jama'a suka tafi akai shine abinda asha'irawa da maturidiyawa suka tabbata akai. Wannan shine akidar Ahlus sunna wal jama'a. Daga cikin maganganunsa na inkarin hadisin Imrana da yake cewa faiza yake cewa wal lafzan al akharan, yana nufin lafazi guda biyu, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu da kana Allah wala shay'a ma'ahu. Yace wannan lafazai alfazai guda biyu ɗinnan sam sam ba su tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, domin an bi duk ka'idodi ba a samu illa daga cikin lafazin ba, an bi kuma duk ka'idodi ba a samu illa daga cikin ma'anar hadisin ba. Duk duniya sun yi ittifaqi akan ingancin hadisi da ingancin ma'anarsa da ingancin lafazinsa. Iya dai Ibnu Taymiyyah shi kadai ya kadaita da raunana wannan hadisin da raunana wannan lafazin. Kuma dalilin da yasa ya raunana wannan lafazin, dalilin nan a bayyane suke a cikin wannan littafin sa Sharhu Hadisi Imran. To shi yasa nake gaya wa mai tambaya, in yana so ya san aqidar Ibnu Taymiyyah, akwai littafin nan ana siyar da shi a kasuwa, ya kamata ya siye shi ya karanta shi a gurin koda malamansu, malaman da suke makarantar Ibnu Taymiyyah, a koyar da shi don a gano shin da gaske ne aƙidarsa da aƙidar Ahlus sunna wal jama'a daidai suke tafiya ko kuma dai akwai bambanci. To akwai musamman littafi na yi mukarana maganganunsa da maganganun Ahlus sunna wal jama'a a cikin littafi Safa'inu Ahlil Yaman. Na kawo duk lokacin da na dawo da maganansa da ya rushe maganganun Ahlus sunna wal jama'a, Sai na dawo da maganganun Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarƙashin maganarsa, don in tabbatar shi da su daban ne gurin aƙida. Ka gani, to wannan zai iya ya taimaka masa don ya gano shin abin da yake faɗa da abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suke faɗa dangane da aƙida, dangane da siffofin Allah, daidai suke tafiya ko kuma akwai bambanci. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta biyu?
Na'am, akramakullah, mai tambaya na biyu yake cewa shin ya ake gane waliyi? Bayan haka, ya illar zagin waliyi a cikin addinin Musulunci? Wannan shine tambaya na uku. Na'am.
To, yadda ake gane musulmi haka ake gane waliyin Allah. Duk yadda ake gane musulmi haka ake gane waliyin Allah. Allah yana da baiwa da yake bawa bayinsa, wayansu mutane Allah kaɗai yake sanya soyayyarsu, yake sanya karbuwarsu a zukakin mutane. Kaga wannan ma alama ce ta kabuli. Dama hadisai sun tabbata sun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da Allah ya so bawansa zai sanya soyayyarsa a cikin zukakin mutane. Ka gani, sai su so shi kamar yadda Allah ya so shi, mala'ikun sammai sun so shi. To waliyi, babu wani wahayi da za a samu a ce wane waliyi, babu shi. Amma akwai alamomi, ko da na karama ce, ko da dai na dai wani ta hanya daban, Allah yana da hanyoyi da zai sanarwa bayinsa, kuma zai sawa zukaken bayinsa na cewa wannan waliyinsa ne, kuma ya zamanto hakan yake. Babu wani abin da zai sa musulmi ya yi inkarin akwai waliyai, domin duk lokacin da ka ce ba za a san su ba kuma babu su, to inkari ne kai wa ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma zagin waliyi, ba wai waliyi kaɗai ba, ai ko zagin musulmi ba addini ba ne. Abu dai zagi da in ya zamanto zagi, to haramun ne ga musulmi ya yi shi, ga musulmi adi wanda dai ba komai ba kake gan shi, bai kamata ka zage shi ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufrun. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani daga cikin hadisai da dama kar a zagi juna, kar a zagi musulmai, kai ma kar a zagi gumakan masu gumaka. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Sabida zagi ba addini ba ne, cin mutunci ba addini ba ne, kuma duk abin da ba addini ba to wasa ne da kuma abin da Allah ya hana. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Akwai wani tambaya ne kuma?
Na'am, tambaya na uku, mai tambaya yake cewa ya yake istikhara a cikin addinin Musulunci, ta ya ake yin istikhara na Ahlus Sunna? Domin akwai istikharan da ake ɗaukan suna da ake ce musu gobe su sawo a ba su labari da wayansu suke yi, ana cewa wannan haramun ne.
To Wayannan matsaloli mun riga mun yi bayani su. Istikhara kashi uku ne, akwai istikhara da al-Imam al-Bukhari ya nakalce shi, hadisi ne sahihi daga cikin Sahih al-Bukhari. Wannan istikharan shine abin da mutane suka sani, kuma shine ma'aiki ya koyar. Istikhara na biyu kamar istikharan da Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Ruhu ya dawo mana da shi, shi ma yana nan, mabiyansa suna yi, sauran mutane ma dai suna yi, amma dai suna nan kasusuwa da dama. Duk wanda dai bai saba wa shari'ar Musulunci ba, za ka iya kai amfani da shi. Akwai tambayoyi masu muhimmanci ne game da fiqhi?
Akwai tambayoyi Na sallah wanda ɗan uwa yayi da cewar wanda ya bi limami alhalin limamin bayan yayi raka'a biyu na farko, to idan zai zo ya rama, ta wani hanya zai bi ya rama nan?
To, hadisai guda biyu da hadisi guda ɗaya ya zo da lafazi guda biyu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira: idza suwiba bis salati fala ta'tuha wa antum tas'un wa atuha wa alaykum as-sakinatu wal waqar, fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. To riwayan fa atimmu, al-Imam Malik shi ya ɗauka saboda ita ce mahfuza. Lafazi fa atimmu shine mahfuzi, lafazi mahfuzi. Kuma shine lafazin da aljama'a suka nakalce shi Daga Abu Huraira. Daga kuma Bukhari da Muslim ɗin, lafazin da dai yake da yawan malamai, lafazi fa'atimmu. Akwai lafazi da yake ya zo da cewa ma fatakum faqdu. Akwai kuma lafazi na al-Imam Muslim da yake cewa wa ma adrakta faqdi. Wa ma fataka wa atimma ma sabaqaka. Wa ma fataka faqdi. Duk abin da ya wuce ka rama shi, da kuma abin da ka samu, lafazin da yake kuma waqdi ma sabaqaka. Wannan duk dai alfazai dai sun zo, hadisin nan suna nan cikin Bukhari da Muslim. To mazhabar al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i kowanne ya tafi da lafazi guda. Al-Imam Malik ya tafi da lafazin fa'atimmu. Al-Imam Shafi'i ya tafi da lafazin faqdu. To wanda ya ɗauki lafazin fa'atimmu sai ya ɗauki sallan da ka zo ka tarar da imami shine farkon sallanka. To duk lokacin da shine ƙarshen sallanka. Domin abin da ka zo ka tarar da limami ya zamanto sallansa na ƙarshe, to kai ma tun da mabiyin al'imam ɗin ne, to dole ya zamanto sallanka na ƙarshe. To in ka tashi, to abin da za ka yi shine abin da limami ya bari shi za ka yi. Kaga wannan shine mazhabar mu. To amma shi mazhabar al-Imam Shafi'i, tunda aka zo aka ce faqdi wa ma fataka faqdi, ka gani, to shi ya tafi akan cewa abin da ka zo ka tarar da al'imam limami yake ciki, to shi ma kai ma kake ciki kenan. Ma'ana in sallansa ne na ƙarshe, kai ma na ƙarshen ne. In sallansa ne na ƙarshe, to kai naka shi ma na ƙarshen ne. In sallanka na farko ne, kai ma naka na farko ne, kamar yadda al'imam Malik shi ma ya tafi, in har na farko ne, in har shi imamin ka zo ka tarar da shi yana yi, to shi abin da ka zo ka tarar da limami yake yi, to abin da limami yake ciki shine kai ma kake ciki. Ma'ana tunda ya kasance nasa ne na ƙarshe, kai ma naka na ƙarshe ne. Shi wancan kuma ya ce a abin da ka zo ka tarar shine naka na farko, saboda ba zai yiwu na ƙarshen ka dawo da su baya ba. Ka gani, shi yasa suka samu bambanci a lafazin. Shi kasancewar bambanci ne lafaziyya, khilafi ne lafaziyya, ka gani babu wani aibi da duk lokacin da ɗaya ka bar ɗaya ka ɗauki ɗaya, ba laifi ba ne. In ka mai da sallanka shine na farko, to ka bi al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam Malik. In ka mai da sallanka na ƙarshe, to ka bi al-Imam Malik. In ka mai da shi na farko, ka bi al-Imam Ash-Shafi'i. To ka gani dukkan su malamai ne kuma magabata ne, ahlus sunna wal jama'a, babu dai wani abin da zai kawo cece kuce akai.
Na wanda mai tambaya yana tambaya ne yanzu ya tura a Abuja, yake cewa a gaskiya ana wasa da sallah a Abuja, musamman ma yan boko da suke yin aiki, musamman ma idan sun shiga ofis suna jinkirta sallah sai bayan magariba, idan sun fita suna haɗa azahar da la'asar da magariba, saboda wai suna yi cewa suna yi aiki da kaza kaza. Ya ce malam da Allah ya musu nasiha, a gargaɗe su da kuma tahziri mai ƙarfi saboda su gane abin da suke yi ba daidai ba. Na'am.
To, in an ce sallah ba abun wasa ba ne. An ce sallah gaskiya ba abun wasa ba ne. Domin dan shi aka halarce ka. Wannan duk abin da kake ganin za su iya kasance maka uzuri, kai taka tsantsan gurin su sa ka ka jingirta sallah daga lokacinsa zuwa wani lokaci, ko kuma ka haɗa tsakanin salloli guda biyu kana yi ba tare da uzurin ya kai matsayin uzuri a shar'ance ba. Domin abin da za ka duba, duk uzurin da kake ciki, ya zamanto kana meeting ne tare da waɗansu manya a cikin ofis, ka bar sallan nan lokacin sa ya wuce, ko kuma dai kana cikin wani aiki dai na mutane ko na gwamnati, ko kuma dai wani ko ma wani irin aiki ne. Ai aikin nan ba zai kai aikin da Allah ya sanya ya sawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je yayi ba. Ma'aiki da aka bashi umarni ya fito ya kare addinin musulunci. In an fito kare addinin musulunci, an fito qitali. To me yasa ba a ba su daman su bar su yi abin da yake gaban su, in sun zo gida su rama ko kuma su hada sallah ba? Aka ce musu fa wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum. Kaga ba a ba su daman su bar sallan nan ta wuce lokacin sa ya wuce ba. A'a, aka ce musu ko cikin yaki, cikin jini, cikin guduwa, cikin juye-juye, ko kan dokinku, ko kuma kuna guduwa da kafanku, kar ku yadda ku bar lokacin sallan nan ya wuce alhali kuna cikin hayyacinku. Don haka dole ko da kuna cikin yaki, in lokacin sallah yayi, ku yi ƙoƙari ku raba mutanen kashi biyu, ɗaya su tsare ku, ku kuma kuna sallan ku. A gani in ba ba wa ma'aiki damar ya bar sallan nan ya je gida ya haɗa su ba, to kai ka samu wani ofis ne da har ma zai sa ka haɗa salloli kusan guda uku zuwa huɗu, wai sabida wani meeting, haka ne? Wani meeting. To ya kamata in wancan aikin da aka sa ma'aiki bai ba shi damar ya haɗa salloli guda biyu zuwa uku ba, to kai waye baka damar yin haka? Sai a samu waɗansu mutane gurbaɗattu, ɓata garin addini, su yi musu wayansu fatawoyi. Ai kyawunsa ya kamata yadda za a haɗa sallah, ya kamata a karance shi daga cikin littattafan fiqhu irin su Mukhtasar Khalil ibn Ishaq da kuma makamantansu, don a gano a ina ya kamata a haɗa sallah, wani dalili zai sa a haɗa sallah, kuma wani irin uzuri ya kamata ya same ni kafin in haɗa sallah. Saboda Allah da ya rarraba lokutan sallah, kowane lokaci fa yana da hukuncin sallan, kowane lokaci yana da hukuncin sallah. Kamar yadda sallan nan da kake ganin mala'ika Jibril ya sauko ya sanarwa ma'aiki yadda yake yi, haka shi ɗin ne ya sauko ya sanar masa lokacin da ya kamata ya sallah. Shi yasa Umar bin Abdulaziz ibn Marwan ibn al-Hakam bai gushe ba yana ƙoƙarin neman ilimin lokacin sallah har ya bar duniya. To wayannan khalifofin musulunci ne, kuma khalifofi ne daga cikin khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba su gushe ba suna neman ilimin sanin lokacin sallah. Kai kuma gashi lokacin ma sananne ne, kana da agogo, kana da komanka, duk wasa'il ɗin da zaka san lokacin sallah Allah ya baka su. Amma kai ɗin ne kake ƙoƙarin ka ce zan haɗa sallah saboda wani meeting, zan haɗa sallah saboda ina aiki kaza, zan yi habadan Allah. Me aka ɗauka sallah ne? Sallah fa ba abu ne da ya kamata a yi wasa da shi ba. Misalin da zan baku shine a duba ƙarshen wasiyyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen wasiyarsa. Lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya, a wani lokacin ma dai har ma rashin lafiyan nan yayi tsanani har ma ya fito daga cikin hayyacinsa, kamar yadda hadisi ya nuna. Amma duk da haka in ya farfado, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam buɗe bakinsa abin da zai ce as-salah wa ma malakat aymanukum, as-salah wa ma malakat aymanukum. To abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan uzuri na rashin lafiya, na tsananin rashin lafiya, in ya farfado, in an zuba masa ruwa ya farfado, daga farfadowansa, daga tashinsa babu abin da zai fara fitowa daga bakinsa face sallah. Kai to a lokacin da kuma ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi, da ya ga lokacin sallah yayi, to me yayi? A wannan halin da baya iya tashin fa, sai aka sa shi tsakanin mutane guda biyu ake zuwa da shi masallaci. Saboda girman sallah. Wani lokacin ma shi da kansa ba zai iya tashi ba, sai dai kawai ya ɗan jawo kafansa shi da saboda masallacin da kuma gidansa babu wani ɗan abin nan tsakaninsu. Ya shi da kansa ya fito yana bai ma iya tsayawa ba, ya fito yana ta jan jikinsa yana zuwa masallaci ya yi sallah. To shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud a cikin sahihin Imam Muslim yake ce mana man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawati al-khams haythu yunada bihinna fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda wa innahunna min sunan al-huda وما من عبد يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا حط الله له بها درجة ورفع له، إلا حط الله عنه بها سيئة ورفع له بها درجة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا رجل منافق معلوم النفاق ولقد كان الرجل يؤتى به فيتهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
Yasa aka kasa masu sallan ma kashi huɗu. Akwai waɗanda ma ba su sallan gaba ɗaya. An tanadar musu wani matsayi ta musamman cikin gidan wuta. Ma salakakum fi saqar? Amsan su shine qalu lam nakum minal musallin. Akwai waɗanda kuma suna wasa da lokacin sallah. A lokacin sallan ma, bayan lokacin ya wuce ma, in sun zo sallan ma dai kai kanka za ka rasa sanin wani irin sallah suka yi. To wayannan kuma su ma an tanadar musu wani ɓangare a cikin wuta da ake kiransa da alghayyu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Wayansu mutanen kuma suna sallan amma suna wasa da sallan, suna barin sallan, wani lokaci su haɗa, wani lokaci su yi abin da suke so, wani lokacin sallan ma ba ta da wata kima a gurinsu. Duk yadda suka yi dai, in har sun abin nan, in sun idar da sallan a yadda su suke so, suna ganin sun yi sallah sun tafi. Wayannan ma kuma an tanadar musu wani gida ne ake ce masa alwayl. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. To akwai kuma wayanda dama su ne masu kiyaye sallah, sun san matsayin sallan, kuma in sun je sun shigo sallan sun san da wa suke magana, kuma sallan nan ta ina aka faralta musu, wane kima take da shi, wace kima take da shi a gurinsu, wace kima take da shi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki a lahira. Shin shi ita sallan da kuma sauran ayyuka a wani matsayi suke? Shin in sallah na bata yi kyau ba, za a iya ga sauran ayyuka na? Wa'annan, shin sallan nan a addini a wani matsayi yake? In ta rushe, shin addinin tana nan? To wa'anda suka san matsayin sallah a wannan ɓangaren, to su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kwatanta mana da cewa qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, har zuwa ƙarshen dai, walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. To shi Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya kai matsayin Khalilur Rahman, shi kansa in ka duba damuwarsa gaba ɗaya cikin rayuwarsa, yadda Allah zai sanya son sallah cikin zurriyarsa, Allah zai sanya shi ya tsayar da sallah. Kamar yadda nassin Alkur'ani yake tabbatar mana haka, rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. A wannan ɓangaren ne ko kuma dan wannan addu'an ne ya zamanto ma mutanen gidansa su ne masu kiyaye sallah. Wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyyan wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. Farkon abin da ma'aiki Annabi Musa alaihi salam, farkon maganan da Annabi Musa alaihi salam ya ji daga Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da yake munajati da Allah, abin da Allah yake ce masa: innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Farkon kalimar da Annabi Isa alaihi salam lokacin da ya yi magana, kasancewarsa a halin jaririnsa, a halin kasancewarsa shi jariri, abin da ya fara faɗa shine inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Haka kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, umurnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi kenan, ya kiyaye sallah: wa'mur ahlaka bis salati was sabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Shi yasa ba wai wani abu ne mai nauyi ba ne a rayuwarka gaba ɗaya in ka ba lokutanka gaba ɗaya ga sallanka, wallahi baka ba wa sallan ƙimarta ba. Duk lokacinka in ka ba wa sallah, baka ba wa sallar ƙimarta ba. Amma a hakan ma, daga cikin lokutanka, misali ka kaddara awa 24 nan, duk sallolin nan gaba ɗaya da kake yi fa ba za su wuce awa ɗaya ba. Gaba ɗayan sallolin da kake yi ba za su wuce awa ɗaya ba. To me zai hana ka kiyaye wannan ɗin saboda ka kiyaye rayuwarka ta duniya da lahira? Wanda ya baka duniyar, ya baka ofis ɗin da za ka manta sallah, shi fa zai kiyaye maka ofis ɗin dangane da kiyayewar da za ka yi wa sallanka. Haka kuma zai kiyaye maka lahiranka sabida ka samu yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Domin rayuwar nan gaba ɗaya fa abu ne na yau da gobe, kuma za ta ƙare. Duk abin da za ka yi fa ba za ka cimma buri ba. Duk zamanka a ofis fa ba za ka kai ko ina ba. Ƙarshen sa dai ka tashi ka bar wa wani ya yi. To me yasa za ka bar sallah, ka haɗa sallah tsakanin salloli guda biyu? Alhali kuma yin sallah a lokacinsa shine mafi daraja, shine mafi falala, shine kuma abin da ake so, shine kuma abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi a duk lokutansa. Ya raba tsakanin lokuta guda biyu. Kana Rasulullahi yusalli dhuhra bil hajira wal asra wash shamsu bayda'u naqiyya wal maghriba idha wajabat wal isha taratan yu'ajjilu wa taratan yu'akhir was subha bi ghalas, kamar yadda Anas ibn Malik ya rawaice shi a cikin Sahih Bukhari da kuma Muslim. To don haka sallah ba abun wasa ba ne, a kiyaye lokutansa kamar yadda za a kiyaye sallah. In kana so ka kiyaye sallah, ya kamata ka tuntubi littattafan fiqhu. Kar a saurari, kar a tsaya daga wazuzzukan mutane. A ɗauki littattafan fiqhun nan, a je gaban malamai, a san me zai gyara mun sallah, me zai kuma ɓata mun sallah, wani lokaci kamata in yi sallah, ya zan yi in kiyaye sallah. Domin in ka rasa sallah a rayuwarka, a rayuwarka ta duniya ko a rayuwarka ta addini, wallahi ka rasa komanka. Duniyarka da lahirarka, iyalanka, duk babu abin da za su maka amfani. Misali ɗaya, kamar yadda ma'aiki yake faɗa, man fatatuhu salatul asri fa ka'annama wutira ahlahu wa mala. Sallan la'asar ɗin nan fa, in lokacin sa ya wuce ka, baka yi shi ba, asaran da kai fa yafi asaran kai asaran duk dukiyarka da kuma iyalanka gaba ɗaya. Ka gani? To wannan misali ake maka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake baka misali, misali ɗaya daga cikin salloli, kamar sallar la'asar kenan. Don haka duk waɗanda dai ake yi musu fatawar a haɗa tsakanin salloli, to fa gaskiya ba zan iya in tabbatar suna da sallah ba. Sallah tana da lokaci, in ya wuce, in lokacin ne ya wuce, gaskiya ya wuce. Ba zan iya in tabbatar ba, domin na san kimar lokacin yadda malaman fiqh suka tabbatar. Akwai lokacin da al-Imam Malik radiyallahu anhu ake tambayansa, mutum yana da ciwon ido. A cikin Mudawwana, mutum yana da ciwon ido, ba zai iya yin sujada ba. Sai kuma yana kwanci haka dai, amma idonsa yana kallo, yana gani a idonsa, amma idon yana ciwo, baya iya yin sujada. Kuma ba zai iya ya tashi yayi alwala, yayi sallah, yayi sujada ba. Shin zai yi sallah a kwance? Al-Imam Malik ya ce zuwa kamar kwana nawa? Aka ce masa a kwana 20 zuwa kwana 30 haka dai zai iya yayi sallah a kwance. Al-Imam Malik sai ya ce a'a, inda za a samu ƙwararren dokta, doktan nan in ya sanar mishi cewa in an cire masa idon nan, ko da zai rasa ganin, ko da zai rasa ganin, a cire masa idon nan, ƙwayan idon nan da zai iya ya bashi sauƙin ya samu ya yi sujada, ya fi masa da ya kwanta kusan kwana 20 zuwa 30, ba ma gaba ɗayan rayuwarsa ba fa, a'a, ya kwanta kwana 20 zuwa 30 yana kwanci yana sallah ɗin, gara a cire masa ido ya zamanto baya gani, in har zai samu sujada. Ka gani? To yadda ake kiyaye sallah, shi yasa Khalil ibn Ishaq yake cewa wajaza qidhu ainin adda li julusin lastilqa. Wannan duk girman sallan ne yasa malamai suke faɗin hakan. Don haka duk wanda dai to wanda yake da wannan ciwon idon da ba zai iya ya sujada ba, aka sa shi ya zubar da idon nan don ya samu sauƙi, ya samu ya yi sujada a cikin sallah, in har ana bawa wannan mutumin damar hakan, to kai wani dama, wani uzuri ka samu da zaka haɗa salloli guda biyu a lokaci ɗaya? Ba ce wai ba a haɗa sallah ba, a'a, akwai lokuta da kuma gurare da ya kamata ka haɗa sallah, da kuma dalilansa da kuma hanyoyinsa da kuma yadda ya kamata ka haɗa sallah. Haɗa sallan nan mafa yana da niyya ta musamman. In baka yi niyyan haɗawan ba fa, in ka yi sallan nan fa, sallan nan dukkan su biyu babu. Salloli guda biyu da ka haɗa gaba ɗayan su babu. Suna da niyya ta musamman. Ya kamata a koma ga littattafan fiqhu a san sharɗukansu da kuma uzurrukan da zai sa a haɗa sallah, da kuma gurare da ya kamata a haɗa sallah, da kuma lokutan da ya kamata a haɗa sallah. Akwai aljam'u, jam'u taqdim, an san matsayinsa, an san gurarensa, an san halayen da ya kamata in ka shigo ka yi su. Akwai jam'u asuri, aljam'u suri, shi ma yana da gurare, lokuta, Halaye da ya kamata ka yi su. Akwai kuma jam'u ta'khir, shi ma yana da gurare, halaye da lokuta da ya kamata ka yi su. Ba a ce babu jam'i ba a cikin tafiyar sallah. Akwai jam'i a cikin tafiyar sallah, amma ba a haka kawai kowa ya tashi haɗa salloli guda biyu yana yi, ya je lahira kuma ya ce yana sallah ba. Allah ya sa mu dace.
Na'am. Na'am, mai tambaya na ƙarshe yana tambaya ne, tambayar nasa guda biyu ne a dunkule. Na farko yake cewa ya shiga cikin jirgi ne. To wannan jirgin ya kasance zai kai awa 8 kafin ya je ya sauka. To a hanya zai iya same shi azahar da la'asar. Shin idan ya shiga da alwala a cikin jirgin a sama zai iya sallah ne ko kuma ba zai yiwu ba? Na farko kenan. Na biyu, wai mai ƙasaru ne, idan ya je ya yi tafiya yana ƙasaru, shin shi za a bi shi wajen bin limami ko kuma zai iya bin mutanen garin da ya zo, sai idan ya yi biyu sai ya sallama?
To alhamdulillah, shi lokacin sallah duk malamai suka ce girman lokacin sallah ya fi girman sallah. Akwai wayanda suka ce a girman sallah ya fi girman lokaci. Shi wayanda suka ce a girman lokacin ya fi girman sallah, suka ce in lokacin ya wuce ba za ka ma biya ba. Wayannan su ne malamai da ake ce musu ahlus shuzuz. Wayanda suka ce a sallar ya fi girman lokacin, su suka ce kuma ko da lokacin ya wuce ko da gangan ka bar shi zaka biya. To su ne suke da gaskiya. To matafiyar wayannan malamai na ƙarshe suka ce zai yiwu ka bar sallan naka sai ka je ka sauko sai ka biya. Wannan shine matafiyar ahlus sunna wal jama'a. Amma wayanda suka ce a lokacin sallan nan in ya wuce ba za ka biya ba, su suke ganin tunda lokacin yayi ko da muna cikin jirgin mu yi sallah. Domin su ba dama ba su da niyan biya. Ko da sun je sun sauko ba za su biya ba, saboda lokacin ya wuce. Kaga wannan fatawar ne suke tafiya, su ne kuma irin su wayanda suke bin makarantar Ibn Taymiyyah, su suke da wannan ra'ayin, ba ra'ayin jama'a ba ne, don haka kar a kula da su. Na biyu kuma, kace me?
Na'am, mai tambaya yake cewa shi yana cikin ƙasaru, shin
To shi wanda yake kasarun ma ai sallar yake yi. Abin da aka wajabta masa a lokacin kenan. Zai yi ya bi kuma zai yi a bi shi. Sai dai ya san ka'idar da ya kamata ya yi lokacin da za a bi shi da kuma lokacin da yake bi. Ya gani duk kuma a rubuce a cikin littattafan fiqh.
Na'am. Muna son shi ya mana ƙarin haske kaɗan akan ƙa'idojin su biyun nan.
To ai ka'idodin suna da yawa. Ka'idodin suna da yawa. Akwai lokacin da ma bai kamata ka bi ba, lokacin da kuma ya kamata ka bi. Kuma akwai irin salloli da ya kamata a guje su in har kai mai tafiya ne, ko shi mai tafiyan ya kamata a guji bin sa. Saboda malamai magabata irin su al-Imam Malik ba su so wanda yake shi muqim ya bi musafir. Karaha ce amma ba tahrimi ba. Saboda dan yawancin mutane ba ka'idodin ko kuma rukunnan bin sallah, bin wanda yake muqimi ya bi musafir, ba su san ka'idodin nan ba. Shi yasa za su iya su faɗo cikin wani hali da ba za su iya gyara sallar su ba. Shi yasa ba a so, amma duk da haka dai ko an bi in har an kiyaye ka'idodin ba matsala. Akwai bayanai da muka yi musamman a cikin sharhan mu, akwai darsukan mu da muka yi na Mukhtasar Khalil ibn Ishaq, duk bayanan da suke suna nan, kuma kun karanta su, insha Allah babu matsala.
Na'am, akramakumullah, tambaya na gaban yana da bayanai sosai. Ina ga zamu bar shi zuwa gobe saboda akwai an yi tambaya akan akidodin abin da Ibn Taymiyyah yake haramta ziyara. Akwai wayansu malaman su da sun fito suke cewa an dangana mishi ne kaza kaza, shi bai hana ziyara ba.
To, masha Allah, ai wannan to ai an zo inda ake so.
Na'am, na'am.
Inda an dangana mishi, eh mu ma abin da muke so kenan ai. Laifin mutum ya ce a ba shi yayi ba, to ai ba za ka ce shi ne yayi ba.
Na'am, na'am.
Amma abin da ake so, hakika ni ma na ga Ibn Kathir yana wannan maganan cewa Ibn Taymiyyah bai hana ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda ake jingina masa a cikin Albidaya wa Nihaya. Yayi wannan maganganun. To mai yiwuwa zai yiwu hakan shine gaskiya, amma Ibn Hajar al-Asqalani shi ma a cikin Fathul Bari ya dawo da maganan ya jingina wa Ibn Taymiyyah, yake cewa min afsha'il masail al-maqula an Ibn Taymiyyah.
Ya gani, to wannan matsala ta ziyarar nan daga cikin munanan matsaloli da aka nakalci daga Ibn Taymiyyah. To ka gani, to shi ya jingina. Ibn Kathir ya kawar da ita.
Kawar da ita. Na'am.
To mafi dacewa shine tunda su 'yan gidan suka ce a tunda Ibn Taymiyyah bai faɗa ba, to a tafi ba a bai faɗa ba din. To su su yi. Me yasa kuma ana ce bai faɗa ba kuma ba su son yi? Wayanda suke zuwa Makkan ma ana ce musu ziyarar ma'aiki babu abin da ya haɗa shi da hajji. To in ba su yi ta'asiri da wannan fatawar ba, me yasa za su hana?
Na'am, ba za su hana. Ƙwarai da gaske.
To ka gani, in Ibn Taymiyyah bai hana ba, ku kuma hanin naku to aikin banza ne, don haka kar ku yi. In har kuna hanawa har yanzu, kuma har kuna hanawa ba za ku kushe ba kuna hanawa. To fa gaskiyar maganan abin zai kasance Ibn Taymiyyah ya faɗe shi.
Ƙwarai da gaske.
To tunda in ba ku yarda ya faɗe shi ba, to a daina cewa mutane ziyarar ma'aiki ba ta da amfani da sauransu. Allah ya sa mu dace.
Addu'a. Na'am.
To za mu tsaya nan dai insha Allah, gobe sai a rubuta tambayoyi masu muhimmanci, abubuwan da suka shafi fiqhin addini, abubuwan da suka shafi akida, su ya kamata a abin nan a tambaya. Kuma waɗanda suka tutturo tambayoyinsu ya kamata tun daga da safe a rubuta, ya kamata a rubuta, ba a yanzu ba ne muna zaune za a ɗauki tambayan. Tun daga safe ya kamata a rubuta tambayan, ana zuwa ana ba da amsar su. Allah ya samu dace. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة. الفاتحة.
الفاتحة.